Aikin ku da ka. Tana ciki amma kin da ka.
To ya kusan da ka?
Eh.
Aminiya tana ciki, za mu je mu ɗan shawarwarin mu.
To ni miki iyaka daga yau kake ƙara shiga gidan nan.
Eh?
Eh.
Iyaka.
Ƙwarai kuwa.
Wani abin ne maka?
Munafurci. Na fahimci shi dai zumunci ake yi. Ai dan zumunci ake, dan lada ake zumunci ko? To ke ba ne masa ki ba. Ke burin ki munafurci, ki haddasa rigima a gidan nan a zo ana zage-zage. To kake sake shiga gidan nan daga yau.
Yanzu dan Allah dan Annabi ni zaka dubi tsafa ido naka ce mun munafuka?
Eh.
Ni nake munafunci?
Ƙwarai kuwa. Munafuka ce.
Yanzu ni a cikin gidan nan inda ka gane sallama na ce salamu alaikum a cikin gidan nan, ni nake sa matarka a hanya madaidaiciya, amma shi ne yau zaka dube ni ka ce mun wai ni ce munafuka. Wannan abu da kai mun wallahi tallahi ya ban mamaki, na rantse da Allah.
Ko? To in na ƙara ganin ki a gidan nan duk abin da na miki ki shika ja kanki.
Ni ka gaya haka?
An gaya miki.
Ni ka gaya haka?
Ƙwarai kuwa.
To wallahi tallahi tunda ka faɗa ka sai na haɗa maka gwam ɗin ma da ba za.
Jinta kai ku katsar sana'arka.
Wace yarinya kenan?
Maryam.
Ah, to Maryam an gaya ma ni nake binta ne?
A ita ke maka?
A ita ce take bi na mana.
To ne maka iyaka da ita ba kai ba ita, ka fita hanyar ta.
To sai ka gaya mata kai in ta gani ka tun domin ko in dai ta min magana ni ko sai na bi ta, sai na mata magana.
To shikenan. To ne maka da iyaka da ita yanzu.
Yawwa. Akan me?
Za ta mijinta.
To ke mata iyaka.
To shikenan.
An daura maka aure ne da kai da ita?
To za a laura kwanan nan. Ha?
To ka bari an daura sai ka gaya mata haka, ka je kawai ni ka bani waje.
To shi na kin tafi ba gurin.
Ni
Na kin tafi ba gurin. Kai da kake tara mutane mene maka?
wallahi zan tara ma jama'a.
Ha? Ka ga mutum.
Tsoho da kai, ka riga ka girma. To me za ta da kai dama?
To shikenan mu je ka jero jero waye
Me kake ta? Wannan sana'a da ka ga yana ka ɗauka cewa ko ni talaka ne ko kuma me?
ban ci maka mutunci akan sa ka ci gaba da sana'a amma ba kai ba Maryam na gaya maka gaskiya.
Ni kuma in dai za ta kula ni wallahi sai na kula.
To shikenan.
In dai za ta kula ni wallahi sai na kula.
To za ka yi furfin.
Tsoho da kai.
Za ka gidan mu.
Ina ta jiran ka tun ɗazu.
Kin san harkar ne yanzu sai da tsaro.
Kamar ya sai da tsaro. Ni ai ina ce da ka zo ka ciki zaka shiga.
In shiga ina?
Ciki mana, baka san yanzu komai ya canza ba. Ai wannan gidan ya sha bamban da wancan da ka sani.
Sa kike burge ni.
Ai shi sa ni ce na fi son ka. Ai ka bari kawai za a cika riba babbaka sabuwar rayuwa.
Allah.
Ka bari kawai.
Sa kike burge ni fa?
Eh wallahi mun je kan mu ɓata lokaci mu je mu je.
Maza maza mu je. Sa babbar harka. A irin wannan dabge haka?
Can jarababiyar bata nan bala'iyar bata nan shi yasa na ce ka shigo mu ci mu babu baka. Ai shi yasa na ce maka wannan gidan da wancan akwai sake. Wallahi ai wannan ya sha bamban da wancan, shi yasa na ce kawai ka shigo. Nan gaba in zaka zo ka kama daina kira na a waya, kawai ka shigo direct. Ai kakai ba na ce ma kwaɗayayya bace kake zuwa mata da abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ina yi?
La haula wala quwwata.
Maryam.
Ina yi?
Ana gaishe ki tukunna.
Maryam.
Na?
Wannan iskancin duk da kuke a can gidan duk bai ishe ku ba. Shine aka kika kwaso kika kawo min nan gidan.
Hajjaj ka
Maryam, duk abin da kike ciki, wallahi babanki babu abin da bai gaya mun ba.
Kai! Fita daga gidana, fita, fita! Fita!
Wallahi zan haɗa ka da 'yan unguwan nan. Wallahi sai ma ihu ɓarawo. Maryam. Ke. Don ubanki cewa aka yi miki nan ma nan gidana gidan 'yan iska ne? Shi ne kika fara yabo min 'yan iska kina kawo min gida?
Kuma kaka dan Allah dan Annabi kin kore min shi, wannan fa shine fa zan aura ni. Kaka ki daina min irin haka, wallahi ba na son irin haka. Ko kun yi soyayyan ku a lokacin jahiliya ba ku san me soyayya ba, kaka kore shi.
La
To da kika kore shi ke zaki aure ni ko daki zaki mun in zauna?
ha ilaha illallah.
Ni wallahi ba na son irin.
Ke ubanki ne ce jahiliya, ni ce jahila. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Ke kaka ki wani ce wani zaki hana ni ba, babu abin da zaki hana ni, wallahi ba zaki hana ni rayuwa na ba. Kin yi soyayya ki can lokacin jahiliya, dole in ci zamani na wataran ko da kuɗi ba zan yi ba. Ina son ka baby, wallahi ina son ka ko za ta mutu, I love you wallahi.
Kai alabin uwanki, fita bishi, fita, fita ban daga gida.
Ai gidan su ubana ne zaki ce mu gidan su ubana ne, ai gidan su ubana ne da zaki kuma ko na fita ma sai na da, ai gidan su ubana ne.
Fita, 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 fita can, tafi can, tafi can, fita can, fita can ku yalo biyu ɗin, fita.
Amma ai gidan su ubana ne.
Sai yarinya.
Yanda dai muke ɗin nan, duk wanda ya gama an san akwai ƙauna
Tarin yawa.
mai tarin yawa tsakanina da kai.
Ƙwarai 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 kuwa.
Ko ba haka ba ne?
Sosai kuwa.
To malam, ya za a yi ina mai ɗakin ka? Wa'asa abubuwa naka ba zan sani ba, ai ba a yin haka, bai dace ba.
Kamar me?
Yanzu irin su dukiyoyinka, su filayenka, su gonakinka, su shanayenka, su akuyoyinka, ya kamata a ce na sani ai, saboda halin mutuwa.
Eh.
Ya kamata ka faffaɗa mani yanda abin yake, ko ba haka ba ne?
Eh. Saboda an nuna miki ke zaki ni zan riga ki mutuwa ko?
A to, wa ya sani wa?
A to kuma sai ki sai mun sai wai mun gaya miki dukiyata?
A to menene a ciki in na san dukiyar mijina?
A'a, ke ce baki san da hakan ba.
Eh,
Kuma in zan faɗa ma ai bai dace mun faɗa yanzu daga ni sai ke ba.
sabida me to?
Tattaro ƴan uwa zan yi da ƴan uwa da abokan arziki su zo kowa ya ji.
Au, haka ne?
Ha?
To, na yi shiru.
Ake to a ce in tattaro ƴan uwana da abokai kowa ya zo ya ji ga matsayin dukiyata.
To, ya yi kyau. Na yi shiru.
Yawwa.
Na yi shiru na ce.
Mu Allah ya sa mana nan gobe. Allah sa jibi ma muna nan. Allah sa gata ma muna nan. Yau ake son mutuwa.
Zancen gini. Ayi yaya.
Zan sake gini.
Ka saka gini saboda za ka yi amarya kenan ko me?
Haka zuciya ke ta gaya miki?
Aka ta faɗa min.
A to shikenan.
Au, ta nan za ka ɓullo min?
Ni ban ce zan bullo ta nan ba.
Ba ki san ni ba.
Na san ki.
Ni ba na son wannan.
Ke, ki shiga hankalin ki fa. Amara,
To yanzu dai ya aka yi?
ina za a yau? Su amara ƙirjin biki, in ba ku ba biki.
Wallahi ba ma aure za ni ba, kin gani an shi saurayina ne zai zo za raka shi wani.
Inna lillahi. Maryam,
Salati kamar wanda aka ce miki kakaki ta fito daga lahira?
ke na fa gaya miki ki fa rage min rashin kunya, kin ji ko? Ki shiga fa hankalin ki fa. Yanda kika rena ubanki, ni baki isa ki rena ni ba. Yanzu ke in ba watsewa ba irin ta 'yan matan yanzu ba. Yo wannan ai watsewa ce da ban kaɗa. Yaushe za a ce budurwa ta raka saurayi?
Ke kike ganin haka?
Inna lillahi.
Ni fa wannan shishigin naki wallahi da kike mun da wannan abun ni ya ishe ni. Wai wannan wani irin sa ido ne? Eh, ya za a yi ba za ki ban in sake ba, ina ruwanki? Ni ba na son irin wannan abun gaskiya, ba na so. A'a, zan je ki faɗa wani labari. Ni ba na son shishigi da Allah. Ki tsaya iya matsayin ki wallahi. Mutum sai shegen iyayen yana zaune kamar kayan wanki.
Ya haƙuri fa, wannan jarababbiyan tsohuwan ne wallahi ta makale.
Haba, tun ɗazu kin bani ina ta jira.
Ka yi haƙuri, wallahi ba laifina ba ne. Wannan jarababbiyar kaka ta wuce wallahi ta dame ni. Ka san ma me? Saboda tsabaragen wayo irin na tsofi, wallahi ina ta ɓoɓɓoyewa sai da ta san kai ne ka zo.
Da gaske?
Wallahi. Ai wannan tsohuwa na rasa yadda zan yi da ita ne wallahi.
Sai a
Amma duk da haka ai ina hole.
haka ne haka.
Ya ne ina mota?
Kin san an hana ni zuwa, saboda haka sai in ɗan taka ta can kar ta ji ƙarar hon ɗin zuwa na.
Ai ka sai da ta ci jarababbiyar tsohuwa.
Aiki ya ɓarke.
Ya ake ciki? Allah?
Allah sarki ƙawata, shikenan kin baro garin sai yaushe zaki kuma dawowa?
To ga mu nan dai.
Ko da yake mu ma barin nan za mu yi ai. Can gidan gargajiya wai za mu koma, sai daga baya in an gama gyara nan za mu dawo.
A to ai yayi daidai, alƙara arziki.
Kai ƙawata, ba daɗi za ki tafi.
An yi rabuwa da ke ma shi yake damuna.
Allah sarki. Amma duk ranar da kika zo gari kiya neme ni aiko.
Allah sarki. Bari in tafi. To na gode. Allah ya kiyaye hanya.
Lafiya? Ina wajen aiki na ga kiranki.
Gaskiya lafiya ba lafiya ba. Kai ma tun da ka ga waya ai ka san ba lafiya.
Me ya faru?
Ni na baro gidan babana akan saboda na tafi gidan kaka, saboda ina tunanin ai kaka.
Nan akan yarinyar nan. Tunda Allah ya sa sun fahimci junansu da wannan yaro da za ta aura. To sai a yi magana, a zo a sa ra'ayi.
To ai gogo, ai wannan fahimtar juna kamar ba a fahimci juna. Abin da yasa na ce miki haka saboda iyayen yaron nan, wakilansa waɗanda su ne za su karɓa masa aurensa, ba sa san abin nan.
Aikin ga fahimtar junar kamar ba a yi ta ba. Tunda da yaran nan ba zai su kama kansu su saka a cikin ɗaki ba. Sai idan waliyinsa wakilansa sun nema mu waliyan yarinya mun bayar, sannan suke da damar za su yi aure ko su zauna tare da ita masu miji da mata. Amma na daidaita mai amfani ai gara maka su daidaita.
Kaga dai mu ba mu za mu zauna musu gidan auren nan ba. Yarinyar nan ta zo ta gaya mu. Sun daidaita sun fahimci junansu. To malam, ko a ɓoye ne ne zai hana ba za a yi auren nan ba tunda iyayensa sun ce ba sa so.
A ɓoye?
Imana, imana.
To gogo, wani aure na ka taɓa yin sa ɓoye? In dai dan Allah ne wani al'amari gogo ba.
Ba fa da mu za su je su zauna ba. In ban da abunka ba sai ka je ka nemi shaƙiƙinsa ba. Sai a gaya mashi, sai kawai sai a ɗaura auren nan. Ko ba yi da wali?
To a ko dai yana da Ko yana da wakili ko?
Ko wakili.
Ai ko dai yana da wakili ko? Ai wannan shi ake cewa a ɗaura kashi ko a bata igiya. Amma ana yin kiɗa ranar ɗaurin aure ya zama halak. Saboda me? Saboda a ji ana ɗaurin aure a shari'ar addinin musulunci ta yi izinin a bayyana ɗaurin aure, don haka baya yiwuwa sai da wakili, sai da waliyi, sai da masu shaida. Yaushe za a yi auren nan idan an yi shi wannan aure ma gogo ai bai zama ingantaccen aure ba.
Malam, ai yana da wakili ko wakili. Ko? To a je a gaya mashi shi. Ni a kwaso ɗaurin auren a kawo shi gidana a yi ana. Kawai.
To ni gwaggo gaskiya duk abin da kike so ni shi nake so, babu yadda za a yi so abin da ba ki so. Amma dai a cikin wani al'amari fa akwai gyara a ciki.
Ka ga malam. Na fuskance ka, kai ma fa ba san abin nan kake ba. To ni na riga na yadda da yarinyar nan tunda sun fahimci junansu da yaron nan, kawai a bar su su yi auren su.
To shi ke a ni na ce ina ki. Amma tun da kin ce in je wajen nasu, zan je bisa umarni.
Eh, ka je.
Zan je.
Eh, ka je ka gaya mishi. Ni a ɗauko ɗaurin auren a kawo nan gidan a ɗaura auren da shi waliyin nasa ko wakilin nasa. A ɗauko shi a ɗaurin auren a kawo min nan.
Na je gida an ce kin zo nema na. Menene?
Yanzu kenan saboda na je gidanku neman ka shi kenan zama abin tashin hankali.
Duk wata alaƙa da take tsakana da ke ta waje ce, kar ki ƙara zuwa nema na gida.
Dole ne zan je gidanku neman ka mana baby dan Allah. Eh, na kira ka a waya ba ka ɗauka. Sannan kuma fiye da sati 2 ka daina zuwa gurina, na daina kallon ka. Dole ne in je gidanku domin in ga cikin wani hali kake ciki.
Hakan na nufin duk wata alaƙa da take tsakana da ke na yanke ta. Babu ita.
Kamar ya ka yanke duk wani alaƙa da yake tsakanina da kai. Soyayyan kuma fa?
Na datsa alaƙa da take tsakana da ke. Ba ni ba ke, kar ki ƙara nema na. Haka sai an jima.
Gaskiya ne ashe abin da ake gaya min gashi ya fara faruwa a kaina. Dama ashe abin da ake gaya min gaskiya ne.
Maryam.
Na.
Au. Dama ke ce kike ta kuka, ni na ɗauka 'ya'yan maƙwabta ne.
Kaka, dole ne kuka. Kin riga kin san abin da yake faruwa. In ban yi kuka ba me yake so in yi a rayuwana? Wannan kukan shine kaɗai abin da ya kamata na yi. Saboda kaka, Wizi ya gudu, Alanta ya gudu, gashi ga baby ya tafi ya bani shi ma, ga sarƙa ma babu, gaba ɗaya samari sun gudu. Shi baby ma da nake tunƙaho da shi ko na kira shi a waya baya ansa min kirana. Na rasa yadda zan yi, dole ne kuka.
Ni kin ma bani dariya. Yanzu ke Maryam, tsakaninki da Allah, a cikin wannan sunan nakin da kika kirawo, wanne ne na kirki a ciki?
Ke ba kya ma tausayi na? Maganan sunayen su ma kike yi. Ko tausayi na ke ba kya ji fi sabilillahi.
Alanta.
Eh.
Ka ji suna fa Alanta.
Eh.
Da Wizi.
Eh.
To yanzu wannan suna na gari ne? Kin ga. Yi mun wanke-wanke na, idan kin gaji da kuka, ni zan fita unguwa kuma ki dora mana abinci.
Gaskiya ne. Wallahi na yadda ke da Abba kuna so na. Abba ya sa ni gaba, shi ma yana ta mun faɗa ranar. Sannan kuma ke ma kullum abin da kike min kenan, na baro gidan Abba ina ce ƙiyayya ne. Sannan ke ma abin da na zo na tara kenan. Wallahi na riga na gane yanzu. Duk wanda ya rasa wanda zai mai faɗa ya sa hannu a kai ya ihu. Saboda gata ya ƙare mai a rayuwa. Gashi ni rashin ɗaukan maganan ku ga abin da ya ja min.
Ashe kin tuna abin da na faɗa miki a baya?
Eh wallahi.
Baki ɗauka ba.
Na gane.
Ki mun aiki na, na tafi unguwa, ina dawowa.
Kaka? Ga samari sun gudu, sannan ga aiki na zama baiwa.